Ina yi muna ko ina taya mu murna kasancewar mu cikin wannan wata mai alfarma, watan Ramadana, watan da Allah madaukakin sarki ya yi alkawarin 'yantar da bayan shi da yawa. Sanadiyar zuwan wannan wuri, kamar yadda shugaba ya yi bayani, domin mu sha ruwa tare da ku, kasancewar ku 'yan uwanmu musulmi kuma mata wayanda Allah ya jarabta da wata jarabawa ta kashe 'yan uwa da kuma mazaje, iyaye da sauransu. To hakan da kuka gani Allah ya yi ba wai don Allah bai son ku bane, a'a, sai dai kawai ya jarabta ku ne, wanda jarabawan nan dukan musulmi ta shafa baki ɗaya ba, ba wai ku kawai ba. Ina yi mana nasiha da mu ji tsoron Allah. Ganin ki cikin wannan hali ba wai don Allah bai son ki bane, a'a, sai don Allah ya jarabta ki ne, ya gwada imaninki. Idan kika yi haƙuri da wannan jarabawa da Allah madaukakin sarki ya yi miki, to kin tsira kuma za ki samu babban rabo wurin Allah madaukakin sarki. Shawarar da zan bamu a gurguje, don Allah, kasancewar kuna nan keɓance, kamar yadda aka fi sani da 'yan gudun hijira, kun sani yawancin al'umman musulmi ƙungiyoyi da dama suna zuwa domin su kawo muku tallafi na abinci, sutura, ruwan sha da sauransu. Ku yi haƙuri ku daina fita waje zuwa barace-barace, domin bara yana kashe zuciya, bara yana haifar da ƙasƙanci da walaƙanci. Duk da kika Allah ya yi miki, to ki zauna a haka nan. Bakin da Allah ya tsaga miki ba zai hana miki abin da zaki sa mashi ba. Kun gane ko? Kuma yau don Allah shawarar da zan baku shine ki kasance cikin suturta jikinki. In kina da tafe da ɗanki, ki daina bashi nono kan hanya. Kun gane ko? Ki daina shayar da shi kan hanya. Ko da yana jin yunwa ne ya dame ki, ki bashi, samu wani wuri ki laɓe, ki zauna, ki sa shi cikin hijabi ki bashi. An gane ko? Ku bar sakin jikinku haka nan. Don haka dan Allah mu yi haƙuri da jarabawa da Allah ya yi muna. Allah ka ba mu ikon cin wannan jarabawa. Allah ya sa mu cika da imani da ayyuka na ƙwarai. Allah ka sanya mu cikin 'yantattun bayi. Allah ka sa mu gama lafiya, ka kawo mana zaman lafiya a cikin jihar mu da Najeriya da duniyar musulmi baki ɗaya. Allah ya ɗaukaka wannan ƙungiya mai albarka. Allah ya kare mu daga sharrin mutum da sharrin aljani. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Masha Allah, Malama Maryam Muhammad Al-Mustafa kenan, shugaban mata ta Islamic Youth Foundation. Malam Usman baya kusa ko? So Malam Bashir A. Bashir, ka ce mana wani abu game da azumi a gurguje.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwa masu girma, shugabanni na wannan ƙungiya, uwayenmu mata, ƙannanmu da kuma yannanmu, ina ma kowa sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana, zan ce wani abu kaɗan daga cikin abubuwan da Allah ya wajabta mana, wato azumin watan Ramadan. Azumin watan Ramadan, kamar yadda kuka sani, azumi ne wanda Allah Ubangiji ya wajabta shi a kanmu, wanda shi wannan azumin watan Ramadan aya ce kacokar wadda Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya saukat. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a cikin sura mai daraja, Suratul Baqara: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ya ku waɗanda kuka yi imani, an umurce ku ku azumi kamar yadda an ka umurci waɗanda na gabace ku. Ma'ana, azumin watan Ramadana wajibi ne a kanmu. ‘Yan uwana, ku sani azumin watan Ramadan ba wai azumi bane kawai wanda za ku yi na jin daɗi. Wata ne na falala, wata ne na neman rahama. Kuna iya amfani da wannan dama na wannan azumi ku roƙi Ubangiji buƙatar ku, kuma Allah zai biya muku. Saboda Allah ya alƙawarin duk wanda ya roƙe shi cikin wannan wata mai albarka zai biya masa buƙatunsa. Duk da na ga lokaci yayi, na so in ɗaya nasiha, amma rashin lokaci zai sa in dakata haka. Ina fata Allah Ubangiji shi fitar da ku cikin wannan hali, Allah shi maku mafita mai alheri. Zan miƙa abun magana ga shugaba mai girma, shugaba.
Da Allah wayanda suke fita su dan ba mu haɗin kai. Minti 10 cikin 5 mun ƙara abin da muka yi, za mu wuce.
Da Allah yadda kuka ba mu haɗin kai a lokacin da ake raba abinci, yanzu ma ku ba mu haɗin kai ku saurari abin da za mu faɗa. Zan gaito Malam Usman domin ya ce wani abu a taƙaice. Malam Usman.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da nuna wannan rana ta ranar farkon watan Ramadana. Muna godiya Allah subhanahu wata'ala da ya muna wannan ni'ima na ganin wannan rana. Bayan haka, kamar da shugaba ya gabatar da cewa wannan ziyara ta musamman da muka kawo muku a matsayin kuna ƴan uwan musulmai da kuma ainihin wata jarabawa ta shafi kwaɗayin daga cikin wannan ainihin al'umma. Insha Allah za mu gabatar da ainihin nasiha a taƙaice, duk da cewa ba lokaci, amma za mu ɗan ce ko da abu kaɗan ne insha Allah game da abin da ya shafi ainihin azumi. A kafin mu shiga ainihin maudu'in, kamar da ainihin aka sanar cewa mai taken ainihin azumi da kuma hukunce-hukuncensa. A kafin mu shiga cikin tafikin kai tsaye, za mu ɗan yi ainihin bayani ko kuma shimfiɗa game da abin da ake ce ma ainihin shi azumi kansa. A Allah subhanahu ta'ala yana cewa a cikin Alƙur'ani, kamar da ainihin muka sanin kisa ainihin Maryam alaihi salatu wassalam, lokacin da ta haifi Annabi Isa alaihi salatu wassalam, ta shiga cikin wani firgici na kuma tashi hankali da ainihin tsoro, lokacin da ainihin take ainihin taraddudi, tana jin tsoron shiga a cikin gari. To a lokacin ne Allah subhanahu ta'ala ya yi wahayi yana mata magana cewa fakuli washrabi wa qawli aina fa imma tarayanna min al-bashar ahadan faquli inni nazartu lirrahmani sawma falam ukallima al-yawma insiya. A ɗan uwa musulmi, a taƙaice wannan ainihin jumla ta ayat alqur'ani ta ainihin nuna muna a taƙaice abin da ake nufi da ainihin azumi. Azumi yana nufin ainihin kamewa daga barin yin wani abu daga lokaci zuwa lokaci. Kamar yadda ainihin aka ce mata fakuli wa shirabi wa qawli aina fa imma tarayanna min al-bashar ahadan faquli inni nadartu lirrahmani sawma falam ukallima al-yawma insiya. Aka ce ta ci ta sha ainihin ko da ainihin wani daga cikin mutane ya mata magana cewa ina ta samu wannan yaron, ta ce ita azumi take yi. Faƙuli inni nazartu lirrahmani sawman falam ukallima al-yawma insiya. A yau ba zan yi magana ainihin da kowa ba. Wannan kaɗan daga cikin ma'anar ainihin azumi shine kamewa daga barin wani abu. Sai kuma ainihin lokacin malamai shine abin da aka ce ma azumi shine al-imsak, kamewa daga barin ci da sha tun daga bullowa alfijir har zuwa faɗuwar rana. Wannan shi ne ainihin abin da ake nufi a cikin da azumi. Kamar da Allah subhanahu ta'ala ya ce ya alladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun, har zuwa ayyam ma'dudat. Allah subhanahu ta'ala ya ce mun wajabta ainihin azumi gare ku kamar da muka wajabta wanda suke gabanin ku, la'allakum tattaqun, dan su ji ainihin dan ainihin mai yiwuwa ku ji tsoron Allah. Wannan azumi kira malamai suka ce azumi ne da Allah subhanahu ta'ala ya wajabta tun kafin zuwa wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai dai amma kamar da malamai suka ce ba lalle ne ya zama irin wanda muke yi ainihin namu na ainihin kwana 30 ba, amma dai ya tabbata al'ummin da suka wuce suna yin azumi na ainihin wajibi wanda aka wajabta musu daidai irin shari'a da aka ainihin ba su. A taƙaice kenan. Sai kuma ainihin abinda ainihin wannan wata ya kunsa shine akwai albarka mai yawa a cikin shi. Shine kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza jaa Ramadan futihat abwabul janna. Idan Ramadan ya zo za a ainihin buɗe ƙofofin aljanna ga baki ɗai, sannan kuma wa ghulqat abwabul nar, kuma za a kulle ƙofofin wuta, sannan kuma wasu fitat shayatin, Za a kuma ainihin ɗaure shedanu. Wannan ya nuna mana cewa wannan wata yana da falala kuma yana da girma. Sannan kuma ƙari da ainihin shi wannan ƙarin girma wannan na wata, a cikin sa ne aka saukar da Alƙur'ani ainihin kacokan, game da Allah subhanahu ta'ala ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani shine ya saukar da Alƙur'ani a cikin dare mai daraja, game da Allah subhanahu ta'ala ga cewa inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, Lailatul Qadr khairun wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadr khairun min alf shahr, tanazzalu al mala'ikatu wa ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr, salamun hiya hatta matla'il fajr. Wannan Allah subhanahu ta'ala yana cewa ya saka da Alƙur'ani a cikin wani dare da ake ainihin kira daren Lailatul Qadr, ma'ana daren mara ƙarshen goman ƙarshen Ramadana. Allah subhanahu ta'ala ya saka da Alƙur'ani, mala'ika Jibril ya ɗauko shi daga cikin Lauhul Mahfuz ya kawo shi a cikin ainihin wani ɗaki da ake kira ainihin Baitul Izza. Allah subhanahu ta'ala a cikin shi wannan ɗaki yake ɗauko Alƙur'ani daki daki ana saka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan a cikin wannan wata ne ainihin kullum Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai an inta bayi wanda suka cancanta su shiga wuta, an inta su zuwa aljanna. Allah subhanahu ta'ala ya sa muna cikin wanda ake inta a cikin wannan wata tun daga farkon shahara zuwa ƙarshe. Duk da lokaci yana ainihin ina gana akwai wanda su magana bayana, zan ɗan takaita a nan. Ina fata Allah subhanahu ta'ala ni da ainihin ku gaba ɗaya sanya mu a cikin wanda za a gafarta mu a cikin wannan wata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Duk wadda ta mai da hankali ta fahimci a wa'azin da ake yi, akwai wasu tambayoyi da za a yi da ƙarshe, kuma duk wadda Allah ya ba sa'ar ansa wannan tambaya tana da kyauta, babbar kyauta insha Allah. So muna kira ga kowace ta buɗe kunnen ta fahimci abin da za a ce. A yanzu za mu koma ɓangaren mata. Daga cikin sisters ɗinmu za mu ƙara inviting wata domin ta ce wani abu game da shi wannan wata da ake magana a kai. Malama Safiya, Malama Safiya ko Malama Hauwa Bala, Malama Khadija, bismillah. Ga Malama Safiya nan ta zo, bismillah. Malama Safiya a Sanusi Uthman Kwata.
Assalamu alaikum. Ban ji, ku buɗe murya. Salamu alaikum. At-takbir. Allahu Akbar. At-takbir. Ba ni jin ku. At-takbir. At-takbir. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Sallallahu alaihi wa sallam. Sallallahu alaihi wa sallam. Ko salati mu yi mu samu lada. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Muhammadur Rasulullah. Sallallahu alaihi wa sallam. Sallallahu alaihi wa sallam. Assalamu alaikum. Sunana Safiya Sanusi Kwatarkwashi.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin, amin. Allah ya sa kun ji daɗin zuwan mu. Masha Allah, yanzu sai ku yi shiru. Yanzu sai ku yi shiru ku ɗan saurari 'yan nasiha da za mu yi muku ko? To kun ga dai wannan hali da kuka shiga ciki, Allah ne ya sa ku cikin shi, ko ba haka ba? Kuma kun san an ce duk abin da ya samu mumuni alheri ne, ko ba haka ba? Kuma muna fatan gaba ɗaya a cikin mu ya kasance mu muminai ne, ko ba haka ba? An ce duk abin da ya samu mumini ko da na cuta ne alheri ne, kuma insha Allah wannan hali da kuka shiga alheri ne, kun ji? Ku yi hankuri. Kun ji, ku yi hankuri. Sannan kuma wannan hali da kuka shiga, wannan Ramadan da muka shigo, wata falala ce da kuka samu, kuma mu ma muka samu. A yi ƙoƙari a yi ta addu'a. Kar ka ga cewa wai ka baro garinka don ka zo wani gari ba shi zai sa ka ƙi yin wata ibada ba da ka saba yi can cikin garin ku. Nan ma da kuka zo, kun ga sallar tarawih ɗin ga, kun san manzo Allah me ya ce? Cewa duk wanda ya sallar tarawih tun daga farkon azumi har ƙarshen azumi ba shi ba shiga wuta. Allahu Akbar! Insha Allah za mu yi sallar tarawih tun daga farkon azumi har ƙarshen azumi. Ku ce Allahu Akbar! Duk wanda zai ya ce insha Allah. Insha Allah za mu yi tarawih.
Za mu ƙara haɗo wannan kayan mu kawo, amma in ba mu samu dama ku yi haƙuri, kowa duk yadda mutum ya ga kai ne Allah ne ya sa shi haka. Assalamu alaikum.
Masha Allah, duk bayanin da za mu yi, wato Malama Safiya Sanusi Usman Kwatarkwashi ta riga ta yi, sai dai kuma akwai wato ciyaman na wannan ciyarwar kacokan wanda za mu gayyato domin ya ce wani abu, domin duk wannan ciyarwar da aka shirya ba wai gwamnati bace ta ɗauki nauyin a zuwa kawo muku, a'a, mu ne nan da kuka gani yan uwa musulmai ƙarƙashin ƙungiyar Islamic Youth Foundation muka zauna muka yi tunani muka ga ya dace daidai gwargwadon abin da muke da shi mu zo mu kawo tamu gudunmawa gare ku domin yan uwan mu wake, uwayen mu wake, yannan mu wake. To insha Allah daidai abin da muke samu za mu ci gaba da gabatar da wannan shan ruwa da ku har azumin watan Ramadan ya ƙare, amma ba ko da yaushe ba. Muna iya zuwa gobe, muna iya zuwa banda gobe, muna iya zuwa ma kila sai bayan kwana, ya danganta ga yanayin lokacin da muka haɗa 'yan abubuwan da za mu shirya irin wannan shan ruwa. Muna so ku dage mana da addu'a, kuma ku dage wurin yi ma addu'a Allah ya kawo zaman lafiya a jihar mu da ƙasar mu gabaki ɗaya. Malam Musa Muhammad, shugaban fidin ake, kafin ya magana, kafin ya zo ga Malama Khadija Abdullahi Usman za ta ce wani abu.
Ba ku shawara guda ce akan ibadunmu na yau da kullum. Kun ga dai Malama Safiya ta ce a yi alkareji ko? Amma ai ba alkareji dole sai an riƙe wa'annan sallolin wa'anda addole ko? Kun ga sai ku riƙe su, in kuka riƙe su to insha Allah komai wucewa zai yi. Allah ya ba mu ikon cin wannan jarabawa ta mu.
Malam Musa, insha Allah ga ina ganin tahuwar shi, to za mu ba wato Malam Musa ya ce wani abu kafin babanmu ya yi magana.
Uzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko sunana Musa Muhammad M Waziri, Chairman Committee Feeding, kamar yadda aka tsara a ƙarƙashin ƙungiyar Islamic Youth Foundation a nan garin Gusau, Zamfara State. Ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ƴan uwana. To abu na farko muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya bamu lafiya da iko da gwargwado abinda muka taimaka ma 'yan uwanmu 'yan gudun hijira na wannan jiha ta Zamfara, kuma local government ta Zamfara, a wannan yanki na unguwar Saminaka da ke nan hanyar Lalam Gamji TV Gusau. Za mu yi godiya ga Alhaji Lukman Garba, hakimin Saminaka, da ya ba mu dama muka zo muka gabatar da wannan program, da kuma Muhammad Awal magayakin Saminaka, shi ma muna godiya sosai, da kuma Ɗayyabu Rabi'u magajin Saminaka, da kuma Muhammad Sarkin Galadiman Saminaka. Duka muna miƙa godiya ta musamman a wajensu, kuma muna gode ma Allah maɗaukakin sarki da ya ba mu iko gaba ɗaya na zuwa wannan wajen, ya ba mu kuma lafiya da kuma zama lafiya. Sannan kuma ina miƙa saƙon godiya ga dukkan members da 'yan uwa inda ba samu halarta zuwa ba a ƙungiyar Islamic Youth Foundation da ke nan jihar Zamfara Gusau. Muna ba da kuma gaisuwa ta musamman da jinjina ga 'yan uwa musulmi waɗanda suka ba da tasu gudunmuwa kamar yadda kuke ganin mu haka, waɗanda suka jiya da kuma waɗanda suka gani da kuma waɗanda suka halarta da waɗanda ba su samu halarta ba, duka muna muku godiya. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah Ubangiji ya biya kowa, Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ka sa muna cikin waɗanda za a yanta a cikin wannan wata, Allah ka sa lehukan mu da muka yi baya, Allah ka sa mun basu kenan har abada, Allah ka mai da ku gidajen ku lafiya. Wannan musiba da ta addabi jihar mu da duniya da Najeriya baki ɗaya, Allah ka muna maganinta, Allah ka yaye muna, Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Masha Allah, kafin jawabin babanmu kuma magajin garin Saminaka, za mu so mu ji jawabi ɗaya zuwa biyu ga wasu wakilai daga cikinku domin mu ji daga bakinku. Da Allah wadda za
Taso, taso, taso.
Wadda za ta yi ta tashi kai.
Taso. Tashi daga nan sai a yara.
Najeriya, Allah ka kawo mu saukin ta, ku da kun ka taimaka mana, Allah shi taimaka muku. Allah sa muna da rabon ganin ɗakunan mu, Allah sa muna rabon mu koma gida lahiya, Allah kawo mana ƙarshen waƙa azaba da ta same mu, Allah kawo mana iyakacin wanga abu, ku kuma Allah shi biya ku, Allah shi biya ku, Allah saka muku da alheri, Allah ƙara taimaka muku.
Gashi kun amfana da wayannan kaya na buɗe baki.
Allah saka muku, mun gode, mun gode, Allah shi umfana, Allah saka da alheri, Allah ya biya ku.
Na.
Gashi kun amfana da wannan kaya na buɗe baki wanda wannan ƙungiya ta 'yan uwa musulmai ta kawo muku, wani farin ciki zaki nuna bisa ga wannan rana?
Mun ka gani mu mun kuma gode. Wallahi na ji daɗi, mun ji daɗi kuma mun gode, mun gode. Allah saka muku da alheri, Allah shi biya ku. Allah ƙara ba ku ikon ɗaukar nauyi, Allah shi biya ku, Allah saka muku da alheri. Mun ji daɗi, mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah Ubangiji wa ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allah Ubangiji wa ta'ala da ka jarabce mu da wanga al'amari, Allah shi kawo mana sauƙin shi.
Daga wani gari kike?
Me garin da nake?
Eh, ko me a zuwan ku, me kasudin zuwan ku nan wurin?
Rijiyar Tsakar Dawa. Makasudin zuwan gudun hijira da mun kayo.
Kusan kwanan ku nawa a nan wannan wurin?
A mun kusa wata guda nan cikin mun yi wata na
Cikin wata na biyu muke yanzu.
To gashi wannan ƙungiya ta 'yan uwa musulmi Islamic Youth Foundation sun gabatar da wayannan kayayyaki tun daga kunu, abinci, ruwa, soɓo da sauransu.
abinci suka kawo mana.
Wani farin ciki zaki nuna mana bisa ga wannan rana?
Farin ciki na guda, Allah Ubangiji shi biya ku. Allah ya saka muku da alheri. Allah shi tabbatar mana da alheri. Allah shi biya ku. Mu kuma da Allah ya jarabta da wanga abu, Allah shi kawo mana sauƙi. Allah shi buɗa muku falala, buɗa muku suna Allah duka. Mun gode, Allah ya biya.
Magajin garin Saminaka. Insha Allah shine jawabi na ƙarshe kuma jawabin rufewa. Ba muna. Eh,
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
dala, Malam Usman, ɗan diba akwai ruwa nan wurin.
An bari mu gama.
Assalamu alaikum. Wannan ƙungiya mai albarka, samari masu albarka, masu nuhin alheri,
Ku saurara, ku saurara, ku saurara.
sun kawo mana gudunmawa ga 'yan gudun hijiranmu. Allah shi ba da lada. Allah ka saka da alheri, su kuma da sun da Allah ya jarabce su da wannan abu.
Nan ba.
Allah ka mana zama lafiya, Allah ka mai su gida lafiya. Allah ka mai da kowa gida lafiya, Allah ya saka muku da alheri.
Amin.
Mun gode, mun gode, mun gode. Assalamu alaikum.
Ta.
Ya Allah, kai ka kawo mu wannan wata mai albarka, mu kai ka haɗa mana wannan, mu haɗa mana wannan bayi masu albarka.
Gaskiya ku fara wucewa. Malama, fara wucewa.
Ya Allah, ina roƙonka Allah, albarka wannan wata mai albarka, darajar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, darajar Qur'ani ka madaukakin littafi wanda ka sauka a cikin wannan wata mai albarka.
Ai da ya gama shi kenan.
Wannan bayi naka, Allah ke musu jagoranci na alkhairi. Ababen da suka gudanar a wannan wuri na alkhairi don kyautata mu wa'annan bayi da suka samu kansu cikin wannan ibtila'i, ya Allah kai musu jagoranci na alkhairi ga dukkan al'amuransu.
Amin.
Ya Allah kai musu jagoranci, ka saka musu da mafificin alkhairi. Ya Allah, ababen da suke nema na alkhairi, Allah ka haɗa su da su. Ababen da suka ji tsoro a cikin wannan tafiya ta su ta wannan ƙungiya da wannan agaji, ya Allah ka ba su kariya don girman Qur'aninka. Ya Allah ka tsare mana su don darajar Muhammad. Allahumma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ta muna.